Ɗan Ƙwaƙur TV.
Wai Ɗan Ƙwaƙur, me yasa baka san halacci a rayuwarka ba ne? Me isa baka da mutunci? Me isa duk halaccin da yarinyar nan ta yi ma, a hakan ka tula mata ƙasa a ido, kake wulaƙanta ta, kake cin mutuncinka?
To fa, to fa, an zo gurin, me kuma na yi?
Ni ina yin magana ne akan Fatima. Ka duba lokacin da kake sace-sacenka, ka duba lokacin da ka addabi mutanen unguwa da sace-sacen kaji, agwagi da dai sauransu. A lokacin yarinyar nan ta maƙale ta ce dole sai kai. Iyayenka ba su da ko sisi, iyayenta hamshaƙan masu kuɗi ne. A haka yarinyar nan ta dinga kuka a gaban iyayenta, iyayenta suke taimaka ma da abincin da za ka ci. Daga ƙarshe har yarinyar nan ta san ta yanda aka yi, ta biya ma kuɗin makaranta, ta ɗebe ma komai na rayuwa, cinka, shanka, suturarka, komai yarinyar nan ta ɗauke ma nauyi. Daga ƙarshe yarinyar nan ta shiga ɗakin mahaifinta ta sato maƙudan kuɗaɗe ta baka domin ka je ka ja jari. Yanzu kuma da ka ja jarin da Allah ya azurta ka, ya kai da ita?
To wai yanzu da kake wannan ɓaɓatun, me na yi, me kuma kake so na yi mata?
Haba Ɗan Ƙwaƙur, ai ba ma sai na ce ga abin da za ka yi mata ba. Yarinyar nan tunda a yanzu ba ta da saurayi kuma ta maƙale ta ce sai kai. Ka aure ta domin iyayenta ma za su yi farin ciki idan suka ga cewa 'yarsu tana cikin farin ciki. Kuma kowa ya san irin soyayyar da kuke yi a baya. Kar ka manta da cewa ka sha rantsuwa fa, ka sha rantsuwa kan cewa in dai ba ita ba za ka iya kashe kanka. Yarinyar nan ta yi ma komai na rayuwa tun ba ka da komai. Dalilin yarinyar nan ne Allah ya azurta ka, yanzu ka riga ka zama miloniya, babban mai kuɗi.
Kai ma fa gashi nan yanzu ka ce ta je ta sato kuɗin mahaifinta ta bani domin na ja jari. Gaya min a cikin addinin da aka ce ka auri ɓarauniya, to wallahi ba zan iya aurenta ba. In ta ga dama ta yi min Allah ya isa ko kuma ta ce ma wuta balbal, amma ni dai ba zan iya auren ɓarauniya ba.